Cewa mutane a zamanin annaba yau wannan yana azumi, yau wancan baya yi, a ba a ɗaukar azumi tare ko abin da ya faru dai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine an ce shi dai watan azumin nan ba a azumin watan Ramadana ba a farlanta shi ba sai a shekara ta 9 aka farlanta shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi yana Madina, a Makka ba a azumi ba. A Madina ma kuma shekara 9 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumta. A shekara 9 nan wata 2 ne kawai icika. Duk guda 7 nan duk nukusani ne, ma'ana duk wato ba su cika ba, kamar kanda mai Jauhar Tauhid wato ya kawo. Su ma sukan tashi ba a azumi, daga baya kuma a ji labarin an ga wata, saboda a wancan lokacin ba rediyo ba talabijin, sai dai kawai idan an gani din sai an tashi mutum a je a ce a sanar a gari kaza ko guri kaza. Abin da yake faruwa kenan. In kaga an tashi baran baran a haka, to sai dai kasance rashin sadarwa ne. Amma in dai an samu sadarwa, to ku gaba ɗaya ake tashi da azumi, ba kamar namu na yanzu ba. Ka ji an ce an ganin, amma saboda wanda ya yarda da ganin ba ɗariƙar ku ɗaya ba, ba mazhabar ku ɗaya ba, shikenan sai ka ce baka yarda ba. Ko kuma ka ji an gani ka ce kai baka yarda da ganin rediyo ba. Ko ka ji an gani ka ce kai sai an ga bako ake marmara ba. To a zamanin Annabi ba a haka. In kaga an tayi baran baran ba a azumi ba, labari ne bai zo ba, saboda ai balaraban kauye wanda bai fahimci musuluncin ba ma sosai ya ce shi ya ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya nemi tabbatar shin tashhadu Allah ilaha illa, ka tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ya ce eh, ce to shikenan Bilal a je a yi kwa maza a tashi da azumi, a wuce da azumi. Kaga shikenan kawai. Ba ci aka ce ka riƙa tuhumtar mutane ba, ka tuhumci masu ganin watan, ka tuhumci kuma waɗanda suke tabbatarwa kuma har yanzu. Tuhuma ce wannan, wa ya saka wannan? Su kuma waɗanda suke gani din kuma su yi gaskiya, waɗanda kuma suke tabbatar su ci gaba da bincike bidikka. Ai har yanzu a waɗansu ƙasashen ana yin azumin nan daidai, ba a yawan wannan samun baran-baran ɗin. Kuma za gani a zamaninmu me yasa ake samu Maka ake cikawa, a nan ba a cikawa? Ya kamata duk a riƙa bin waɗannan abubuwa, a bi su da gaskiya da bincike, a riƙa yin gaskiya. Duk inda aka samu gaskiya a ɗauke ta,